Me ka zo ka tsaya ma mutane sai wani cije-cije kake mana nan?
Yaya ba lafiya ne. Yaya Nasir, gaskiya Afan ya ci zarafina akan ƙanwarsa. Bugu da ƙari, har mari na yayi saboda na je wajen ƙanwarsa. To ni a gaskiya yaya, ka banni na ɗauki mataki akan abin da Afan ya yi min.
Shi Afan ɗin ne ma haka? Kai ƙanina, ka bar komai a hannuna, zan ɗauka mataki, je ka kawai.
Ƙawata, ya kamata dai ki kai ni mu je mu zagaya cikin garin nan naku. Tun ɗazu ina ta faman magana kin yi banza da ni. Ko ba kya son ga yanayin garin naku ne?
Ƙawata, ba za ki gane ba, akwai matsala ne. Ki bari idan yayana ya zo na faɗa masa sai mu tafi.
Saboda me sai ya zo kafin mu shiga garin?
Saboda yanayin garin namu ne, ƙawata.
Ok, to ba damuwa.
Nafisa, zo ki siyo mana taliya, na ga yamma yayi ne mu ɗaura abinci.
Mama, barin ansa ni in ji, dama ina son in ga yanayin garin.
Ke da kike baƙuwa ki bari Nafisa ta je mana.
Ai mama, yanzu ni ba baƙuwa bace, dan da zan sauka na ga wani shago kamar ana sai da taliya a gurin.
Shikenan yar auta, tashi ki je ki wanke wanke kan ta je ta dawo.
Ko shin ni kan Nafisa har yanzu zaman me kike baki fito ba? Kin san fa ke nake jira kuma yamma na yi ko? Dan Allah ki fito mu tafi.
Ƙawata, ni dai da za ki mun haƙuri mu bar tafiyan da na ji daɗi.
Ke fa 'yar gari ce, ni kuma baƙuwa ce. Ina da buƙatar ganin gari wallahi.
Ke ba za ki gane ba wallahi, yayana nake ji.
To ai sai ki sha zaman ki, dan kar na jaza miki, ni kin ga tafiya ta sai na dawo.
Afra! Don Allah ki bi a hankali da garin namu.
Na ji, idan mama ta fita daga baya ki ce mata na tafi kewaye sai na dawo. Wow, ƙauyen nan ya burge ni sosai. Na son in ga shukoki haka. Birni ina za ka ga shuka haka? Kai, abin ya burge ni sosai.
Me awara an soya? To Allah ya bada sa'a 'yan mata. Wow, to ni ina ma zan bi? Nan zan bi ne ko nan? Bari dai in bi nan kawai ba.
Dawa mada, ka ga wata yarinya? Ga dukkan alamu baƙuwa ce.
Jan wuya.
Sai oga.
Je ka zo min da ita.
An gama oga.
Mata, ‘'yan mata, mana yawa mata na magana. Ke magana nake miki bakin tsaki na rarana.
Kai haƙuri, sauri nake yi. Don bani da lokaci, shi ma ogan naka ka faɗa masa cewa ya yi haƙuri, ban da lokacinsa.
Ke kin san waye ni? Magana nake miki. Kin san waye ni da zan aiko a kira ki ce wai eh ke ba za ki zo ba?
Sanin waye kai, ni ba zai amfanar da ni da komai ba. Ba kuma damuwa na bane in san ko kai waye. Kai malam, ka bani guri in wuce.
Afan, waccan bakon gidanku ne da nake gaya maka.
Ka je ka taimaka mata saboda kar ya cutar da ita, ka san Mada ba imani ne da shi.
Ku jira ni ina zuwa.
Eh, Afan, tabbas lokaci yayi da zan aika ka inda na aika abokinka.
Ƙarya kake, idan kuma kana ganin za ka iya, bismillah. Kuma ka sani, wallahi jinin abokina ba zai zuba a banza ba.
Ka sani zan bar ka yanzu, amma idan kere na yawo zabo na yawo, za mu haɗu da kai. Ke kuma ki sani ina son ki. Duk kuma wanda ya ce zai shiga tsakanina da ke, to sai na ga bayan shi.
Ban san ko kai wane ne ba, gashi ka zo ka taimake ni. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kun taimake ni a karon farko, ga karo na biyu abokinku ya taimake ni. Don Allah ku taya ni godiya. Na gode.